Na dai gaya maka sai an zubar da cikin nan, ai dama na faɗa maka kada ka kuskura ka bari ta ciki, shine ka bari ko? To sai na raba ta da cikin nan. Ganin Faruk ya tinkaro shi ne yasa ya fice da gudu ya bar cikin gidan. Kai, ayo Allah sarki rayuwa. Da gudu ya fita ya bar gidan, ya hau motan shi ya tafi. Komawa gidan Faruk ya samu Husna a zaune ta yi tagumi, ita gaba ɗaya hankalinta ma ba a kwance yake ba. Haba Husna, me yasa zaki damu kanki wannan akan wannan al'amari? Da Allah na roƙe ka ka daina sa, na roƙe ki ki daina sa abin nan a ranki, kin manta kina ɗauke da ciki ne? Ya tambaye ta. Ɗaga ido ta ta kalle shi sannan ta ce, ya faru, ya za a yi hankali na kwanta bayan rayuwar mu na cikin barazana da tashin hankali? Kana ji fa yana ikirarin sai ya kashe mu, to ya zan yi hankali na kwanta? Ta fashe da wani irin kuka. Zuwa ya zauna kusa da ita yana kwantar mata da hankali, yana rungume da ita yana rarrashin ta sannan ce, na ji, ki daina damun kanki, ki daina kuka, kina so ne cikin da ke jikinki shi ma ya shiga damuwa? Alama ta yi mishi da kanta da a'a. To ki daina tunani, da Allah ki daina damun kanki, babu abin da zai same mu, kin ji? Sai abin da Allah ya rubuta mana, saboda haka ki yi haƙuri, ki cire komai a ranki. Ya ƙarisa maganarsa yana shafa fuskanta. To Allah ya sa, insha Allahu kuma na daina. Ta goge hawayen da suke bin fuskanta. Yusuf gidansu ya nufa, ya je wa mahaifiyar shi bayanin abin da suka yi, sannan ya sanar mata Husna na ɗauke da ciki. Habiba ta ce, ciki fa kace Yusuf? Ai kuwa yanzu sai ka haƙura tun da dai tana ɗauke da juna biyu. Wani kallo ya watsa wa mahaifiyar shi sannan ya ce, haba inna, wallahi ba zan taɓa haƙura da ita ba, sai dai kawai shi ya haƙura da cikin da matar, domin ni zubar da cikin zan yi. Wai kai Yusuf, me ka gani a jikin wannan yarinyar ne ka bi ka nace mata haka? Ga mata nan da yawa a gari. Inna ba za ki gane ba ne, na ga abin da na gani a jikinta, saboda haka ki bar ni kawai, shikenan. Yanzu wani shiri kake na gaba? Ta tambaye shi. To ni ma yanzu abin da yasa nake so, abin da yasa na zo mai magana, zan musu abu na gaba wadda na rasa, amma in nake kawo min shawara. To me zai hana ka tura musu ‘yan fashi? Idan ya sa sai su kashe su gaba ɗaya, ka gani babu wanda zai zarge ka. Wani dariya Yusuf ya sanna ce, inna, kwakwalwarki yana aiki har yanzu, gaskiya na ji daɗin shawaran kin nan sosai. To gashi nan dai yanzu na baka shawara mai kyau. Ƙwarai kuwa inna, gaskiya na ji daɗi, kin kawo abu mai kyau. Allah sarki, har yanzu dai muna nan a littafin Abokin Mijina, littafi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance daga littafin Maman Musaddiq kuma daga taskar Ɗan Hamza. Duk wannan shawarwari da maganganun da suke dai a kunnen mahaifin shi, shi dai gaba ɗaya bai ma san abin da ke faruwa ba sai da ya ji a yanzu suna faɗa. Gaba ɗaya jikin shi ya sanyi domin bai taɓa tsammanin haka halin ɗan shi yake da mahaifiyar shi ba. Duk da dama halin Habiba ya sani, amma bai taɓa tsammanin za ta sa mutum ya kashe su ba. In fasa shigowa gidan ya juya ya fita ya koma shago domin gaba ɗaya jikin shi rawa yake. ‘Yar ƙaramar nokinsa ya ɗauka ya fara neman namban Faruk. Aiko ya yi sa'a ya shiga. Faruk kuwa yana ofis ya ga kiran baban Yusuf, kamar ba zai ɗauka ba sai ya ɗauka, don shi a tunanin shi gaba ɗayansu bakin su ɗaya. Hello baba, ina wuni? Lafiya ƙalau Faruk, ya aiki? Alhamdulillah. Faruk, zan samu ganin ka yanzu? Akwai maganar da nake son mu yi, amma ba na waya ba ne. Baba, ina fatan dai lafiya. Lafiya ba lafiya ba, gaskiya kam, sai dai ina son ganin ka. Shikenan baba, gani zuwa. Yana faɗa haka ya kashe waya, yana tunanin me baba zai faɗa mishi haka da gaggawa. Maganar shi kawai ya yi yawa ne akan an kira shi, amma yanzu zai dawo ba zai daɗe ba. Ya ma ogan shi manajan su waya. Mota ya hau, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar shagon baba. Yana ganin shi ya ce mishi, Faruk, sannu da zuwa, amma da Allah ka samu wajen da ba kowa zai ji mu ba, don maganar babba ce. Cikin mamaki Faruk ya ce, baba, mu shiga daga cikin gida mana. To yayi kyau, mu je. Haka suka shige cikin gida, a babban falo suka zauna. Sannan baba ya ce, ina son ka kira min hajiyanka domin ina son ta ji abin nan da kunnenta maganar da zan yi. Faruk bai yi mishi musu ba, ya shiga cikin gida ya kira mama. Bai daɗe ba suka shigo tare da mama. Hajiya sun gaisa da baban Yusuf, ya fara da cewa, za ku yi mamakin kiran ku da na yi a nan. Na tara ku a nan ne ba don komai ba dama, sai illa domin abin da kunne na ya jiye mini. Wannan dalili ne yasa nake so na faɗa muku.
Don ceton rayukanku. Cikin mamaki dai Faruk ya ce, "Baba, me ya faru ne?" Faruk, yanzu na shiga gida kenan na ji Habiba da Yusuf suna tattaunawa akan za su turo 'yan fashi su kashe ku dukanku. Ba abin da Hajiya Aisha take cewa wanda ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya ci gaba magana da cewa, ni dai a gaskiya ban san me ya tsakanin ku ba, amma ban san menene ya haɗa ku ba, don haka nake cewa ban san menene ya haɗa ku ba. Ai kuwa nan da nan ya fara ba su labarin abin da ya faru. Allah sarki, bawan Allah. Faruk shi kan ma kasa magana ya domin zuciyar shi zai yake kamar za ta buga saboda damuwa. Cikin rawar murya Hajiya ta ce, "Malam, wannan wani irin masifa ne Allah ya jarabce mu da shi. A ce mutum da matar shi, a ce idan dai bai sake ta ba wai za a kashe sa?" Cikin rashin fahimta malam ya ce, "Hajiya, ban gane me kike cewa ba." Hajiya ta ci gaba da cewa, "Dama baka san me yake faruwa ba ne?" Ya ce, "Ban sani ba, Hajiya." Nan take kuwa Hajiya ta kwashe labari gaba ɗaya, ta gaya mishi abin da ta sani. Shi kanshi sai da abin nan ya matuƙar jijjiga shi, ya bashi tsoro, don bai taɓa tsammanin haka Yusuf yake da ta'addanci ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Faruk, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ni dai a nawa shawaran ka kai maganan nan wurin hukuma, don ba za ka zauna su kashe ka ba. Duk da dai su iyalina ne, to ba zan ba su goyon baya akan aikata mugunta ba tare da wani hujja ko dalili ba. Wannan kisan kai ne, ba zan ba su goyon bayan hakan ba." A lokacin ne Faruk ya ce, "Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma baba, yaushe za su turo 'yan fashin?" Ya tambaye shi. "Ni dai a yadda nake ji yau ne, domin yadda suke magana yau ne." "To shikenan, insha Allahu yau a hannun sojoji za su kwana. Ya yi kyau, duk da iyalina ne ba zan goyi bayan su ba. Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara a kansu." "Amin summa amin, baba, na gode sosai." "Babu komai Faruk, kun yi mana abin da ya fi haka, saboda haka wannan ba komai ba ne." Hajiya Aisha in banda kuka babu abin da take, domin ita tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin irin wannan masifa ba. Bayan da suka yanke hukunci suka yi sallama ne da malam ya fita, jikin shi duk a sanye. Ɓangaren Yusuf kuwa yana fita wani unguwa ya tafi inda asalin 'yan daban nan suke zama, ya je ya same su sai faman shaye-shayen su suke. Nan ne ya ba su labari da komai abin da yake buƙata da adires ɗin Faruk da namban gida har da hoton Faruk, sai da ya ba su aiki akan naira miliyan 1. Duk da Yusuf ba wani kuɗi ne yake da shi ba, kuma ba wani kuɗi ne a akawun ɗin shi ba, sai da ya ba su wannan aiki. Hakan ko ya dawo gida cike da farin ciki don yau burinsa zai cika. Allah sarki, kun ji wani irin wauta fa. Faruk kuwa yana ficewa daga nan police station ya tafi, ya yi musu bayanin komai da abin da ya faru, ya faɗa musu akan yau ne za su zo da daddare. Ai kuwa nan take DPO ya ba da mutane a mota dukkaninsu, kuma sun san makaman aiki, sun san laifin da suke son aikatawa. Godiya ya musu sannan ya dawo gida. Isiyaku ya faɗa ma komai domin baya so Husna ta ji labarin abin. Isiyaku gaba ɗaya ya gama tsorata domin kar ya je a garin kafin a zo kama su a kashe shi. Hakan ne ya sa ma ya ce, "Yallaɓai, gaskiya ni a tsorace nake da wannan al'amari. Gaskiya ba zan zauna ba, yanzu gidana zan tafi, in Allah ya kai mu gobe sai na dawo." Shi ma Faruk abin dariya ya bashi don ya ga alamun Isiyaku tsoro ya ji ba kaɗan ba, sannan sai, "Haba Isiyaku, me yasa kake so ka bani kunya? Da Allah ban yi tsammanin tsorata a tattare da kai haka ba." "Yallaɓai, wannan al'amari ne fa na rai. Tun farko sai da na baka shawarin kai maganan nan ga hukuma. Al'amarin rai ne, kaga ko ba a wasa da shi. Kaga fa su ma 'yan ana yin sallan isha'i za su zo, kowa zai samu wajen ɓuya, ai sai a yi shiri. Kai yanzu abin da nake so kawai ka bar ƙofar nan a buɗe har 'yan sandan nan su zo." Cikin sanyin murya Isiyaku ya ce, "To shi kenan yallaɓai, Allah ya tsare mu." "Yauwa Isiyaku, haka nake son ji, amin ya Allah." Bayan da ya koma cikin gida ya shiga don duba jikin Husna. Tana zaune a falo ta yi wanka ta sheƙa kwalliyarta, yau kan dai babu laifi, ta ji ƙwarin jiki kuma tana jin sauƙi, ta ji sauƙi sosai ba kamar da ba. Sallama ta yi ta amsa mishi, sallama ya yi mata amin, ta amsa mishi. Ya shigo yana cewa, "Kai maman bebi, yau ɗin nan haka bebin har ta barki kin yi wa abban bebin kwalliya ne?"
Husna dariya ta yi sannan ta ce, "Sannu da zuwa, yauwa my angel. Ya jikin naki?" "Jiki alhamdulillah." "To Allah ya raba ki da baby na lafiya." Dariya ta yi sannan ta ce, "Amin ya Allah. Amma ya Faruk, ya Faruk, ya aka yi yau na ga ka dawo da wuri haka?" "Lafiya ƙalau, kawai dai ina son ganin ki ne." Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce mishi, "To na kawo maka abincinka ne?" "Ina son hakan tauraruwa ta, yau har abinci kika mana ne? Dama na yi missing ɗin girkin ki sosai wallahi, amma kuma gaskiya yau ya kamata na ba wa baby na kyauta." Dariya ta yi sannan ta ce, "Kai, haba, gaskiya ba ta buƙatar wannan kyautar naka, ai ta fi kowa son ka kai kaɗai kawai. Mu je mu ci abinci sai ka ji sauran bayani." Daga nan ta ja shi suka je suka ci abinci, suna ci suna jin bayani da hira sai sauran bayani. Suka ci abinci cikin so da ƙauna da kulawa da junansu. Faruk ko kaɗan bai nuna wani abu a tattare da shi a fuskan shi ba, bare kuma Husna ta san halin da ake ciki. Yusuf shiri yake yi sosai domin da shi ya ce za a tafi gidan Faruk ɗin, don yana so ya harbi Faruk da hannunsa ya kashe shi. Hakan kuwa duk da suka shirya komai, ya saka kayan da suka bashi da fuskan da za a saka saboda kar a gane shi. Da misalin ƙarfe 10 na dare 'yan sandan nan suka zo suka zagaye gidan Faruk duk suka san ta ko'ina da suka ɓuya. Kowa ya samu makamar shi suka ɓuya, sannan suka ɓoye motar su a gaba da gidan saboda kar 'yan fashin su gani. Da misalin ƙarfe 12 na dare 'yan fashin nan suka zo gidan Faruk, har da Yusuf shi yake musu jagora suka shigo cikin gida. Suna zuwa suka yi sa'a ƙofar gidan a buɗe yake, haka ne ya ba su daman shiga gidan cikin hanzari ba da tsoron komai ba. Isiyaku kuwa yana ɗakin shi zaune, gaba ɗaya ya kasa bacci, ji yake yi idan ya kwanta za su shigo su kashe sa, duk da dai ga 'yan sanda ta ko'ina a gidan. Suna zuwa direct fat ɗin Faruk suka nufa. Sauran biyun suka tsaya a wajen Isiyaku. Suna shiga ɗakin Isiyaku, wasu polis su biyu suka zo suka damƙe su ba tare da sauran sun sani ba. Suna shiga falo, a zaune suka samu Faruk akan sallaya, da alama sallaya idar addu'a yake. Suna zuwa suka fara nuna mishi bindiga. Yusuf ne ya je ya zauna akan kujera, ya ɗora kafan shi ɗaya akan ɗaya, sannan ya ce, "Kai, yau kwananka ya ƙare. Dama kamar yadda na faɗa maka a baya sai na kashe ka, to yau dai sai na kashe ka. Wallahi ba zan taɓa barin ka a raye ka zauna da matar da nake so ba, tunda ka yi min taurin kai. Yau zan aika ka lahira, lahira za ta yi baƙo." Ganin 'yan sanda da suka shigo ne ya hana shi ƙarisa maganan da yake. Gaba ɗayansu rikicewa suka yi domin ba su taɓa tsammanin hakan za ta faru ba. Cike da tsananin mamaki da tsorata, gaba ɗayansu aka kama su, take aka yi police station da su. Yusuf sai wani muzurai yake yi da ido domin ko bai sanya aka yi hakan ta faru ba. Tunani yake yi ya aka yi Faruk ya san da abin da yake shiryawa, amma ina, babu amsa. Aka damƙe su, aka ɗaure su, aka yi police station. Husna tana cikin ɗaki tana bacci. Hayaniya da ta ji ne ya sa ta ta tashi. Gaba ɗaya abin da Yusuf yake faɗa ta yi da ta ji a kunnenta ba ƙaramin razana ta abin nan yayi ba. Kukanta Faruk ya ji, da sauri ya shige ɗakin shi, baya son ta san komai don bai san ma idon ta biyu ba ne. Lallaminta yake yi amma ta ƙi yin shiru. Gaba ɗaya Faruk ya fita a hayyacin shi yanda ya ga tana kuka, har cikin ran shi yake jin kukanta. Cikin muryar shi, muryar kuka take cewa, "Ya Faruk, me yasa ba za ka sanar da ni wannan abin ba? Da yanzu wani abu ya same ka, me kake so na yi ni kuma da rayuwata?" Sai ta fashe da matsanancin kuka. Matsowa ya rungume ta sannan ya ce, "I'm sorry, I'm sorry. Ba na son na faɗa miki abin da zai tayar miki da hankalinki ne. Ni na san duk shirin da nake yi a kai. Mahaifinsa ne ya faɗa mini komai akan yadda yake faruwa." Cikin mamaki Husna ta ce, "Ya faru, wanne mahaifin nasa?" "Mahaifin Yusuf ne ya faɗa mini abin da Yusuf yake kullawa shi da mahaifiyarsa." Nan da nan ya faɗa mata yadda suka yi da baban Yusuf da yadda ya faɗa musu da har yadda ya yi musu hanyar da ya shirya aka kama su. Ba ƙaramin daɗi Husna ta ji ba, domin yanzu kan da an kashe mata mijinta. Cewa ta yi, "Allah sarki bawan Allah, ashe dai ba halin su ɗaya da ɗan nan nashi ba." "Wallahi sosai ma Husna, ko ni da yake faɗa mini na yi mamaki, mamakin da bakina ya gagara rufuwa don ya kasa rufa wa ɗansa asiri." "Eh kan kaga kuwa kowa lallai haka ne, Allah ya yi gaskiya.
To Allah ya saka mishi da alkhairi. A nan da suka ɗan yi hira sannan suka kwanta. Washe gari kuwa aka shigar da su Yusuf kotu, inda aka yanke musu hukuncin zama a gidan yari tare da hukunci mai tsanani, inda kuma tara da hukunci mai tsanani. Allahu akbar, Allah sarki. Kun ji da yadda lamari ya kasance da hukuncin da aka yanke musu a gidan yari na shekara 1 tare da horo mai tsanani kowace rana. Mahaifiyar Yusuf da ta ji labari ta yi kuka mai tsananin gaske sosai, domin bata so haka ya faru ba da ɗanta ɗaya tilo. Mahaifin Yusuf ko cewa ya yi komai idan aka yi mishi shi ya jawa kanshi, ai hukuncin ma ya yi kaɗan, da an ƙara musu saboda halinsu ya gyaru. Faruk kuwa jikin shi ya yi sanyi ne, domin shi yana son abokin shi tsakani da Allah ne, amma ina Yusuf ba haka ya ɗauke shi ba. Yusuf kuwa kuka ya yi sosai, yanayin nadaman abin da ya aikata ba kaɗan ba. A cikin kuka ne shi kukan shi ne Dauda, wadda shi ne babban 'yan daban nan, ya zo ce da shi, haba maza, wallahi ka bani kunya, ban yi tsammanin haka a tattare da kai ba. Yanzu wai kana nufin dan an kawo ka nan na shekara 1 shine ka bi ka damu kanka har kake kuka? To bari ka ji, ni yanzu nan da kwana, to bari ka ji, ni yanzu zuwa na uku kenan wannan gidan, kuma ina fita sai na je na yi abin da na yi niyya. Saboda haka ina mai baka shawara, kada ka bari ƙudirinka na kan kashe Faruk ya fita daga ranka. Kallon shi kawai Yusuf ya yi sannan ya ce, yanzu sau uku kana shiga wannan wajen fa kace? Ƙwarai kuwa, kuma ina fita nake cimma burina. To yanzu yaushe ne za mu bar nan har mu cimma burin namu? Ya tambaye shi. Shekara 1 fa, kamar yau ne. Saboda haka abokina, kada ka cire wannan ƙuduri da buri a ranka. Kar ka cire wannan abin a ranka. Murmushi kawai ya yi sannan ya ce, shikenan, ni kuwa yanzu na ɗaura ɗamaran kashe sa tare da familinsa. Shi kuwa Dauda daɗi ya ji, domin so yake ya ɗaure shi ta wani hanyar. Hakan ya sa ya mishi wannan dabaran. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, kuma kamar yadda aka ce kwanci tashi asaran mai rai. Bayan wata 8, yau dai ya kasance Asabar, Husna ta tashi da wani irin ciwo, tun tana daurewa har ta kasa daurewa ta sanar da Faruk halin da take ciki. Faruk yana ji ya rikice gaba ɗaya, waya ya ɗauka ya kira mama ya faɗa mata, ta ce ta yi mishi bayani, ta ce ya jira ta tana zuwa, amma kar ya sanar da mahaifiyar Husna. Ya amsa mata da to, ya je ya ga Husna, ya sa ta a gaba yana ta mata faman sannu. Ba su wuce minti 10 da waya ba sai ga ta nan ta zo tare da cewa haihuwa ce, Faruk ɗauko kayan haihuwa mu tafi asibiti. Ai dama sun haɗa kayan komai tun ba yau ba ma. Akwatin ya ɗauka suka fita sai Aminu Kano Hospital, dama a nan take awunta. Suna zuwa aka shigar da ita, kasancewar haihuwar ta zo mata. Ba su fi minti 15 ba nurse ta fito ɗauke da jariri a hannunta. Faruk ya yi saurin ƙarisawa wajenta tare da cewa, nurse ta haihu ne? Dariya kawai nurse ɗin nan ta yi sannan ta ce, gashi kuwa, ga bebin ka nan mai kama da kai, ita ma maman bebi tana nan lafiya. Ta ƙarisa zancenta ne tana murmushi. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Faruk, sai da ya je ya sujjada ga Annabi, wayo Allah. Ya yi sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala na godiya, sannan ya miƙa hannu domin karɓan bebin. Hana shi nurse ɗin nan ta ce, wannan bebin mai tsada ne, ba zan baka ita haka ba. To me kike so? Faɗa mini duk abin da kike so, idan bai fi ƙarfi na ba zan baki. Dariya ta yi ta miƙa mishi tare da cewa, babu komai, zolayanka nake. Dan Allah zan iya shiga na ganta? A'a, ba a gama gyara ta ba tukunna. Tana faɗa haka ta wuce ta koma wajen Husna. Hajiya kam tana tsaye tana kallon Faruk, abin ma dariya ya bata, kamar a fim haka take kallon wannan lamari. Sai da ya gama yi wa bebin nan addu'a sannan ya wuce wajen mamansa, sai da ta ga kallon nan kallonta, sai dai kawai kaga kallon nan sannan ta zaka kawo mini ita. A lokacin ne Faruk ya ji kunyan maganan nan ba a yi ma, ya miƙa mata bebin, yana kira gidan, ya kira gidan su Husna ya sanar da su, wayyo Allah, ku zo ku ga murna a ko'ina. Kafin ka ce mai mutane suka cika asibiti. Faruk kuwa sai kiran ‘yan uwa da abokan arziki yana faɗa musu haihuwar Husna. Karfe 3 daidai na yamma aka sallame su suka koma gida cikin farin ciki.
Ɓangaren Yusuf kuwa ba ƙaramin azaba suka sha ba a wannan wuri, domin dama shekara ɗaya ne da aiki da horo mai tsanani. Sun sha azaba na fitan hankali, duk ya rame ya yi baƙi, fiskan nan nashi duk gashi, idan ka gan shi kuwa ba za ma ka gane shi ba, duk ya canja ya zama wani irin yanayi, kamannin shi ya canja, ga abinci nan ma sau ɗaya ake ba su a rana, shi ma ba isan su yake yi ba. Tunda aka sako su aka saka su a gidan yarin nan, mahaifinsa bai taɓa zuwa ya duba shi ba. Haka mahaifiyarsa ita ma sau ɗaya ne lokacin da ta je duba Yusuf a garin dawowa, hanyarta na dawowa gida ta yi hatsari, kafanta ya karye, da aka yi mata ɗaure ma bai yi ba, haka haka a haƙura aka bar ta kafan ɗin, gashi yanzu za a yanke, amma ana ta neman kuɗin aiki an rasa. Allah sarki, har yanzu muna nan a cikin littafin Abokin Mijina, littafi na ƙarshe. A gefe guda kuwa Yusuf ya yi matuƙar nadama sosai, ya yi da na sanin abin da ya aikata, amma yana fara nadama sai Dauda ya zo ya canza mishi tunanin shi. Ai kuwa yana ɗaukar maganan Dauda don ba ƙaramin yadda ya yi da shi ba. Haka suka yi rayuwarsu cikin uƙuba da azaba da aiki da suke yi ba kaɗan ba. Husna kuwa ba ƙaramin kula ta samu ba ta kowane ɓangare, da dangin mijinta suna matuƙar ƙaunarta, haka ɓangaren ta ma bata ma ji labarin abin da ya faru ba, a cewar su da wata ce tuni Yusuf ya ci galaba a kanta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali da so da ƙaunar juna. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hajiya Aisha, aka yi taro sosai don wadda bai sani ba ma cewa zai yi aure aka ɗaura. Da yamma aka yi walima wadda Malama Khadija ta zo ta yi musu wa'azi akan zamantakewar aure. Washe gari kuwa za a kai Husna wanka, amma ina, Faruk ya ce shi bai san wannan zance ba, ba yadda za a yi Husnan shi ta bar mishi gida ta je gida wanka, a yi duk abin da za a yi. An sha artabu, aka yi aka yi Faruk ya bar Husna ta tafi, amma ya ce shi babu yadda za a yi matan shi ta tafi, bai yarda ba, sai dai kawai Hajiya ta zo ta zauna. Hajiya sai da ta nuna mishi ɓacin ranta ta sa baki sannan ya bari, ba don ran shi ya so ba. Aka ɗauki Husna aka tafi da ita gida wankan gida. Wanka kullum fa haka ya kasance, amma kullum fa sai ya je sau biyu ko sau uku, wani lokaci a nan za su wuni. Haka rayuwarsu ya kasance har bayan wata 2, wadda ya kasance a yau ne kuma su Yusuf za su fito daga gidan yari. Yusuf sai Allah Allah yake zai ga gida ya gama ya hana mahaifiyarsa zuwa ta duba shi. Kowa sai da ya shirin tafiya domin duk yawancinsu suna da mata har da yara. Shi ko Yusuf bai damu da rayuwar Hafsat ba, bare ma abin da yake cikinta. Da misalin ƙarfe 1 na rana aka bar su, kowa ya tafi gida. Hakan kuwa suka rabu bayan Dauda ya zuga Yusuf akan ya canza mishi tunani. A zaune ya same ta akan taburma, ta yi tagumi tana tunanin wannan rayuwar da take ciki. Sallaman da ta ji ne za ta ɗago kanta da sauri tana kallon shi. Da sauri ya ƙariso inda take tare da cewar, "Inna, me ya same ki?" Kuka ta fashe da shi na da na sani da nadama, sannan ta ce, "Yusuf, duk kai ka jawo mini haka. Ka dawo? Ni ne inna na da me kuma na yi miki? Me ya samu kafarki? Me na yi miki kuma inna?" Ai kuwa nan da nan inna ta fara bashi labarin abin da ya faru da ita da kuma irin rashin kuɗin aikin da za a yi, gashi kafan ta ruɓe. "Inna, yanzu wai yanke miki kafa za a yi?" Kuka ta sake fashewa da shi sannan ta ce, "Yusuf, idan kuma ba a yanke ba mutuwa zan yi, kuma wallahi ba na so na mutu." Ki yi haƙuri, ba za ki mutu ba. Ki yi haƙuri, zan yi abu na gani tunda da yanzu gani na dawo. Goge hawayenta ta yi sannan ta ce, "Kai, matar Faruk ta haihu, yarinyar nan har ta yi wayo." Gaban Yusuf ya mummunan faɗuwa sannan ya ce, "Yanzu sai da Husna ta haihu inna? To ya za a yi da abin da Allah ya ƙaddara?" Bai yi magana ba na lokaci sannan ya ce, "Inna, ya labarin Hafsat?" "Ai Hafsat ta haihu, ta haifi ya mace, sannan kuma daga baya yarinyar ta koma. Yanzu ma na ji labarin aure za ta yi." "Aure ba kika ce inna? Ai ban sake ta ba." "To amma ai ka kore ta har ta haihu, kaga ko babu aure tsakaninku." Tsaki yayi sannan ya ce, "To yanzu ni inna zan tafi gida, sai an jima zan dawo." "To sai ka dawo." Daga nan ya tashi ya fita, bai tsaya ko ina ba sai gidansa. Allah sarkin daɗi. Gidan nan duk ya yi ƙura kaca-kaca, duk ya ɓace. A haka ya shige banɗakinsa ya je wanka ya fito. Ya shirya cikin ƙananan kaya.
Sannan ya ɗauki kin motar shi ya fita. Su kuwa Faruk soyayya suke ta sha ba kaɗan kaɗan ba, sosai sosai, shi da matar shi da ‘yarsu wacce suke kiranta da Samha, hankalinsu a kwance, ba abin da ke damunsu. Yusuf kuwa yana fita wajen aiki ya je ya ce mishi yana son ya je ya cire birkin motan Faruk, zai biya shi kuɗi mai yawa. Nan da nan yaron nan ya amince, dama aikinsa kenan. Yusuf gidansu ya wuce domin bai sanar da mahaifiyar shi abin da yake shirya ba. Faruk ma ya zo gidan ne domin gaida mahaifiyarsa. Bala ya gan shi ya biyo bayan shi. Wuya ya yi har sai da Faruk ya yi fakin na motar shi sannan ya fito tun ƙaro inda motarsa yake. Lokacin da ya zo wajen motar, cikewa kawai ya yi, don ma Yusuf ɗin a nan ya ajiye motarsa, kuma duk inda ya ajiye to motar iri ɗaya ne da na Yusuf ɗin, hatta kulunsu iri ɗaya ne. Sai da Bala ya gama ƙarewa motocin nan kallo sannan ya zo cire birkin ɗaya motar sannan ya tafi. Yusuf ya kira a waya ce ya kammala aikin shi ya zo ya biya shi. Na gama aiki na, ka zo ka biya ni. Cikin jin daɗi Yusuf ya amsa da to, ya tashi ya bar inna ya fita ya hau mota ya tafi. Sai da Yusuf ya hau babban kwalta yana share gudu, ga wata katuwar mota da ta tinkaro gaban shi. Ina gudu yake, yayi yayi ya taka birki amma ina, babu hakan. Wannan motar kuwa ta zo ta taka Yusuf. Babu abin da ake faɗi jama'a sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motar Yusuf dai ta yi rugurugu wadda ba za ma ka yi tsammanin da mutum a cikinta ba. Haka aka cire Yusuf, jikin shi duk jini, aka yi asibiti da shi, aka bar shi gefe. Faruk kuwa ya tashi daga gidansu zai dawo gida ne ya ga motar Yusuf ce take ci da wuta. Da sauri ya yi fakin ya ƙariso wajen da gudu. Abinda idon shi ya gane mishi ne ya razana shi. Da sauri ya ƙarisa inda aka kwantar da Yusuf. Mutane sai magana suke yi yan wajen, babu wanda ya san shi ne, duk ba su san shi ba. Faruk ana tafiya ya ɗauke shi ya sa shi a mota, bai tsaya ko ina da shi ba sai asibiti. Yana zuwa aka karɓe shi aka yi da shi emergency. Wani doctor na fito ce da Faruk yana son ganin sa. Haka suka shige ofis ɗin doctor nan, bayani ya mishi sosai akan kafar Yusuf ba za ta ƙara aiki ba, sai dai a yanke ta domin ta yi rugu-rugu. Faruk ba ƙaramin razana ya ba domin bai san haka za ta faru da abokinsa ba, amma babu yadda aka iya da ikon Allah, haka Allah ya ƙaddara masa. Kuɗin aiki Faruk ya biya aka yi mishi duk abin da yake buƙata. Faruk ya biya masa ya koma ya sanar da Hajiya Aisha. Ita ma ta tausaya wa rayuwar Yusuf matuƙa don yanzu ya zama abin tausayi. Haka rayuwar Yusuf ta kasance, ta koma wani irin yanayi, babu ƙafafu duka biyu, ya zama wani irin yanayi, sai dai zama a kan keke domin babu ƙafa duka biyu. Mahaifiyarsa kuwa tana jin labarin hatsarin da ya yi, a lokacin hawan jini ya buge ta, tana faɗuwa sai gawarta aka ɗauka ita ma. Allah sarkin daɗi. To ni dai ɗan Hamza zan ce labarin nan ya mini. Haka rayuwar shi dai Yusuf ta kasance a kan keke shekara ɗaya da haka. Yusuf na hango shi yana zaune a kan kekensa ya zabga uban tagumi, sai faman zubar da hawaye yake ta yi. Nadama duk ta dame shi na abin da ya aikata. Gidan Faruk ya zo ya nemi gafaransu a kan su yafe mishi, ya sanar da su duk abin da ya aikata. Faruk ya yafe mishi duk abin da ya san ya yi mishi, sannan ya yi wa Allah godiya da ya shiryar da abokinsa. Haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cikin so da ƙaunar juna. Faruk yana taimakawa Yusuf don yanzu ba shi da aikin yi sai zama a kan keke. Allah sarkin daɗi. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani iko da dama na kammala wannan ɗan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ka yafe min. Alkhairin da ke cikinsa kuma Allah ka ba mu ladan shi. Allah sarkin daɗi. Allah na gode maka. To kun ji dai yadda labarin Abokin Mijina ya kaya da yadda kuma ya kasance. Wadda kuma a nan ne ɗan Hamza na kawo ƙarshen wannan labari na Abokin Mijina. Sai dai kawai in ce godiya ga Allah. Haka zalika godiya ga masoya ɗan Hamza masu sauraronsa da nuna ƙaunar juna a gare ni. Na gode, na gode, na gode.
Allah ya bar ƙauna da zumunci. Allahu akbar. To Allah ga mu gare ka. Don haka ɗan abin da labarin ne ya ƙunsa dai game da faɗakarwan shi, son zuciya, hasada, ƙyashi. Domin kun ga in muka yi la'akari da Yusuf, son zuciya ne ya jefa shi wannan yanayi. To Allah ka shirye mu. Albarkan nabiyar rahamati. Don haka ne ɗan Hamza nake cewa ‘'yan uwa mu guji son zuciya, saboda Malam Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya. Haka yake. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken littafi na gaba, Zumuncin Zamani daga.